Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri na da ke shiga lungu da sako na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku ababen san barka da wasu jajirtattun mutane ke yi. Sunana Aliyu Sain Badiko, ni kuma zan jagoranta wannan shirin. To a wannan makon da mun yada zango ne a birnin Zazzau, inda al'umman Dallazawa da ke ƙasar Zazzau da kuma jihar Katsina suka gudanar da gagarumin biki na sada zumunci a tsakaninsu da ya gudana a babban ɗakin taro na kwalejin Alhuda-Huda da ke Zazzau. Manufan taron shine samun haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin al'umman Dallazawa ke ko'ina a faɗin ƙasar nan, domin an karar da su sanin al'adunsu da suka gada iyaye da kakanni. Kasalika kuma an bayyana asalin sassalan Dallazawa tun daga zamanin sahabban Annabin tsira ya kai ga tun daga lokacin har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Taron da ya samu halartar Dallazawa da suka fito daga sassa daban-daban na ko'ina a faɗin duniya domin shaidawa idanunsu wannan gagarumin taro. An tattauna ababe da dama. Abu mafi mahimmanci da aka fi tattaunawa a kai shine yadda za a haɗa kai da taimakawa juna. Kai tsaye bari mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, kuma za mu fara ji ne daga bakin wasu dattawa. Daga dai cikin mahalarta taron sun hada da Farfesa Sani Abdu Fati da kuma Alhaji Muhammad T. Ibrahim, jakadan Safana, da Farfesa Wais Ilyasu da kuma Alhaji Zaradini Ibrahim, mayanan Safana. Kuma an fara ne da buɗe wannan taro da addu'a.
Muna roƙon Allah ya sa a yi wannan taron lafiya, a tashi lafiya, kuma kowa ya koma gidan shi lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Allah ka ba mu nasara. Allah ka sa a tashi lafiya. Allah ka sa duk abin da za a yi a nan wurin ya zama alheri ga duk mutanen da suka taru a nan. Assalamu alaikum.
Daga nan kuma sai muka ji jawabin maraba, inda aka bayyana makasudin shirya wannan gagarumin taro da ma bayyana mahimmancinsa a tsakanin al'ummar Dallazawa a ko'ina suke a faɗin duniya. Farfesa Sani Abdu Fati, ɗan masanin zakka, ya bayyana yadda al'ummar Dallazawa suka shahara ta fuskan ilimi da ma irin buwaya da kuma iko da suke da shi a halin yanzu, inda ya ce al'ummar Dallazawa ka iya gogoriyo da kowace al'umma a faɗin duniya.
Manya-manyan shugabanninmu, iyayenmu, masu riƙe da zuri'a baki ɗaya wanda muke biye da su sau da ƙafa da ladabi da biyayya. Matasa waɗanda suke riƙe da kambun zuri'a na gobe da jibi da gata da ha'illa masha Allah, ina kuma da kuma da zuwa. Sai manya-manya wanda kowa ya zo duniya su suka kawo shi, iyayen kowa wanda ke koya wa kowa komai na farko, mata iyayenmu, Allah ya zamanin. Bayan haka babu abin da za mu ce illa iyaka wani lokaci ɗan kaɗan, saboda a matsayin na malamin makaranta ina ce in yi magana sai gobe. Da illa iyaka ɗan abin da zan ce shi ne magana biyu zan yi akan abu na farko, zumunci, kamar yadda Alhaji ya magana. Babu abin da za a riƙa yin shi ana yin zumunci ba a ci nasara. Ko menene kake yi, in dai kana zumunci, hatta kwanakin ka Allah yana ƙara maka. Malamai sun san da wannan. In ka riƙa zumunci, babban al'amari ne wanda duk kuma ya bar zumunci, Allah ya ce ya bar shi. To shi ne na farko. Sai na biyu, abin da zan yi magana shi ne magana ta ilimi. ‘Yan uwana, iyaye, ‘yan uwa, ‘ya'ya da jikoki, Abin da nake muna kullum ko taro na Katsina ko na ina muka samu kanmu shi ne mu yi ƙoƙari duk yadda za mu da taro da sisi mu nemi ilimi. Bahaushe yana cewa wanda ba shi da ilimi ko a gidansu icen dalli ne. A baya yake, shi ya tallafi gidan, shi ne jiwa gidan, amma baya yake. Ko shawara za a yi sai kaga an ɗan ƙetare shi saboda rashin ilimi, saboda ba mai bin wanda bai da ilimi. Sannan kuma tasirin ilimi ne ya sanya yau Badallaje zai ɗaga kai ne a garin Katsina da Arewa da Najeriya baki ɗaya, ya faɗi wane ne shi, ya faɗi me ya yi, kuma ba wanda ya isa ya ce a'a, ba haka ba ne. Wasu 'yan shekaru da suka wuce, idan aka nuna ka kai Badallaje ne, sai mutum ya riƙa noƙewa kamar kura a cikin al'umma. To yau ko Allah ya hore mana ɗaiɗaiku masu ilimi na fannin ko addini da na zamani waɗanda suke faɗi a ji, ba don su ci mutuncin wani ba, ba don su yi mai da martani ga wani ba, a'a, don su faɗi menene gudunmuwarsu a al'ummar musulmi da arewacin Najeriya da Najeriya ba.
Da yake ba da tarihin al'ummar Dallazawa, Farfesa Uwais Ilyasu ya bayyana yadda aka samu kalmar Badallaje da kuma tsatsansu, inda aka samu salsala tun daga zamanin wani sahabin manzon Allah.
An ce in yi magana farko Dallazawa, Dallaji. To ni masanin tarihi ne, bisa ne tarihi. Saboda haka game da gidan Dallazawa, duk abin da ya kamata mu yi na rubutu, to kusan an riga an yi nisa. Amma yanzu da aka yi magana ɗan kaɗan, zan fara da ita maganar ita Dallaji, ita kalmar kanta. Ita kalmar ta samo asali daga dallu. Idan mutum ya ce dallu, yana nufin ɗan ƙaramin ƙorama. Dallu. Kalmar Dallaje ta samo kalma ce ta Fulani. Wanda mutum ya ce dallu, yana nan ɗan ƙaramin ƙorama. Saboda ka shi garin Dallaje an kafa shi kusa da wata ƙaramar ƙorama ne. To daga nan yau da gobe, yau da gobe, su Fulanin ana ce wani dallu saboda wannan ƙaramar ƙorama. Saboda yau da gobe, yau da gobe, sai aka kuma ana ce wurin Dallaji. Wannan wani ɓangare kenan. A wani ɓangare kuma ana ce a'a, ita kalmar Dallaje ta samo asali daga wani icce ne. Su waɗanda suka fara zama garin Dallaje sun zanna kusa da wani icce da ake ce mai dalije. Wani icce ne a wancan ɓangaren na kakan haka akwai su. Akwai wani icce da muke ce mai dalije. Daga nan ne wannan wuri ya riƙe wannan kalma ta rikiɗe, aka riƙa ce mai wurin Dallaje. Abin da ake yi wuraren da wa'annan kusa da iccen nan inda wa'annan suka zanna, sai aka koma ana ce mai Dallaji. To wannan ke su kuma za mu dawo ga su asalin Dallazawa. Babu shakka, babu yadda za a yi tarihin Fulani. Duka Fulani duk inda suke duniyar nan, ba Najeriya kaɗai ba, in ka tafi Senegal, in ka tafi Kamaru, ko ina ka kan Fulani, ba Fulatani, to daga abu biyu ne. Akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Uqba bin Nafi, wanda shi ne ya zo ya kawo addinin musulunci a Maghrib, ainihin a nan ƙasashen mu na Najeriya, Nijar da sauransu. Inda ya fara zuwa shi ne wani da kuke da Senegambia. Da ya zo Senegambia, sai ya auri ya sarkin Tarubbe wanda ake ce ma Bojjo Manga. Ya auri ya sarkin Tarubbe wanda ake ce ma Bojjo Manga. Bojjo Manga ta haihu guda huɗu da Uqba bin Nafi. Akwai Woya, akwai Yoruba, akwai Deta, akwai nasu. Waɗannan su ne asalin Fulani inda ga su duniya. Saboda haka muka bi salsala ta Fulani Dallazawa da Malam Umar Dallaje da ɗan uwan shi Malam Muhammadu Madaucin Zazzau.
Dukansu zuri'a ce ta Nasu. Saboda haka in ka bi tarihin Dallazawa, Fulani ne waɗanda suka ƙirƙiru, waɗanda suka samu asalinsu daga zuri'an Nasu. Nasu kuma shi ɗa ne ga Bajja Manga da Ubin Nafi, wanda shi kuma Ubin Nafi sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ba zai ba mu dama ba mu yi cikakken bayani sosai game da Dallazawa da dai sauransu. Bayan haka nan, shi garin Dallaje.
Wasu daga cikin iyaye sun bayyana mahimmancin zumunci a tsakanin al'umma da kuma son juna. Ta hanyar zumuncin ne dai za su kai matakin nasara da kuma inda suke so su cimmawa.
Ina ma iyayenmu mata barkanku da zuwa. Muna ma baƙinmu daga Katsina barkansu da zuwa. A yanzu dai dama shirin da aka yi shine a maganar zumunci. Zumunci shine ya kawo mu nan. Kuma zumunci ba maganar kuɗi ba ne, zumunci ba maganar sarauta ba ne, zumunci ba maganar azumi ba ne. Duk waɗannan abin da muka faɗa, an ce in kana azumi kana yin azumi, in kana sallah kana sallah, in kana zakka kana zakka. Amma me ya fi mahimmanci a gabansu? Aka ce zumunci. Zumunci shine a gaba. So wannan taro da muka shirya ta kusan shekara ɗaya nan da shugabanmu shine babanmu Baba Ibrahim Zailani, Zailani Ibrahim shine babba a wannan zuri'a tamu na dukkan gidaje uku ko huɗu. Shi yasa kullum yawan muke ƙoƙari mu tuntuɓe shi saboda akan ya samu akan hanya madaidaiciya. To saboda haka wannan abu da aka taru yau abun jin daɗin mu ne. Akwai iyayenmu mata, akwai yayyinmu mata, akwai ƙannenmu mata, akwai ƴaƴanmu mata.
Muhammadu Madaucin Zazzau number one a Dallaji. Mun san labarin shi, shi ne wa Umar Dallaji wanda shi mazo Kano. A sani na, lokacin da Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya ba Muhammadu tuta, ya ce mishi tafi Katsina ya zama sarki, sai Muhammadu ya ce, "A'a, ni ba za ni ba, zan koma ƙauye koma yara karatu." A lokacin a Zaria akwai sarki wanda ke musulmi ne, kuma na bin duk ƙa'idar musulunci ta ce akan shari'a. Bayan shekara 2 sai wannan sarkin Zaria ya rasu, sai aka ba ɗan shi Makau sarautar Zazzau. Makau kuma yana bin addinin gargajiya ne. Sai Shehu ya fushi, sai ya tara almajiran shi, ya ce, "Kun tuna da Muhammadu?" Kuka ce, "Mun tuna da shi." "Kun san ya fi ku sanin Ƙur'ani? Kun san ya fi ku sanin tafsiri? Kun san ya fi ku sanin nahawu? Kun san ya fi ku sanin shari'a?" Suka ce, "Eh." Ya ce, "To kai na naɗa ka sarkin Zazzau, ga tuta, amma baka tafi Zaria. Da tawaganka ku tafi wajen Muhammadu, ku ce mashi na ce ya bi ka Zaria, ya riƙa baka shawara akan yadda za a yi addini, yadda za a yi sarauta, yadda addinin musulunci ce." Dalilin zuwan Muhammadu Zaria ke. Mu kuma mun san ya samu ɗa guda ɗaya, ana kiran shi Umaru. Akwai littafi wanda duk Zaria ba wanda ya iya fassara ta. Ku yi gafara. Ana ce mata Nihayatul Islam. Shi kaɗai yake fassara ta.
Shi ne ake kira shi Umaru Haja.
Sannan an ba da dama ga mahalarta wannan taro tare da yin kira a gare su da su so junansu tare da haɗin kai da kuma taimakon juna ta kowace fuska, ta yadda za a ci gaba da samun ci gaba mai ma'ana a cikin al'ummar. To mu je ga ɓangaren iyaye mata da suka halarci wannan taro, inda suka bayyana jin daɗinsu dangane da mahimmancin da wannan rana take da shi a gare su.
Sunana Hajiya Hadiza Idris Safana, daga Safana, amma ni ina aure a nan ne. Kuma ba abin da zan ce sai kasancewa mun gode ma Allah da ya haɗa mu gaba ɗaya, danginmu da aka gane juna, aka dawo kuma aka dama a ɗaya ake, to an sake haɗewa an zama ɗaya. Da Katsinan da Zariyan duka mu ne, da gidan Muhammadu Madauci da gidan Umarin Dallaje, to abu ɗaya ne, wa ne da ƙane. To kuma yanzu Allah ya taimake mu mun yi wannan taro lafiya, kuma muna son wani duk Allah ya kawo shi na Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Bara'atu Yusha'u. Ya ga Yusha'u, jika ga Halima da ake ce mai yar baba, yar wajen Abubakar. Gaskiya alhamdulillah, abin yayi kuma yayi farin ciki, jama'a ma da suka taru, mu kama abin ya burge mu. Sai dai mu 'yan Kaduna ba mu zo da yawa ba. Ganin yadda aka cika, muka ce sanda za mu kwaso namu iyalan kwanmu da kwarkwata ma, ai hall ɗin nan ma ba zai ɗauke mu ba. Gaskiya abin yayi daɗi, Allah ya sa nan gaban an tashi a yi yafi haka ma armashi, amin.
Sunana Hajiya Binta Abubakar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da zan ce ma Allah sai alhamdulillah da Allah ya nuna mana wannan taron. Alkhairin da ke ciki Allah ya sada mu da shi. Akasin haka Allah ya nisanta mu da shi. Wanda suka zo da shi, wanda suka zo daga nesa da kusa kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. To saƙon da nake da shi shine zumunci ibada ne, zumunci dole ne. Iyayenmu sun yi, to mu ma ya kamata mu riƙe shi da hannu bibbiyu.
Sunana Khadija Umar Ibrahim.
Na ce ba shi ke ma kin halarta wannan babban taro da aka shirya. Me za ki ce?
To alhamdulillah, muna wa Allah godiya da ya kawo mu wannan rana, ranar zumunci, ranar farin ciki. Muna fatan Allah ya sa a mizan, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa mana zumunci. Sannan muna ma kowa fatan Allah ya koma da shi gidansa lafiya. Eh, taro ne wanda zan ce maka ba sabon abu ba ne, domin zuri'anmu haka muke. Duk jihohin da ka sani a Najeriya za ka samu Dallazawa.
Na Raliyatu Umar, ‘yar marigayi Alhaji Ismaila Umar, wanda aka fi sani da Kawu Labaran. Ni ce first daughter ɗin shi, kuma alhamdulillahi ina farin ciki da wannan taron. It's an avenue, an haɗu da 'yan uwa, an sada zumunci, kuma fatanmu shine Allah ya sa a ci gaba kuma Allah ya haɗa kawunanmu.
Salamu alaikum. Sunana Fatima Ma'azu, amma an fi kirana da Gwaggwatini. Kai, alhamdulillahi. Wallahi ina cikin farin ciki ba kaɗan ba. Domin lokacin da suka tafi Katsina, mun soda da mata aka je. To amma da aka ce za a zo nan, mun yi murna, muna ta cikin farin ciki. Mu ko da aka zo aka yi sallah mun gode wa Ubangiji, amma muna ta murnan wannan rana ya iso mana ne da za mu haɗu da 'yan uwanmu, mu sada zumunci, mu san 'yan uwanmu. Kuma gashi mun haɗu da su, mun gode, mun gode.
Su ma wasu daga cikin jikoki da suka halarci wannan taro sun yaba ne matuƙa da wannan taro da aka gudanar mai matuƙar tarihi.
Sunana Huzaifa Jafar daga gidan Salanke. Farin ciki sosai sosai sakamakon na ga wa'inda ban sani ba da wa'inda na sani da an haɗa an zama ɗaya, zumunci dai yana ta kulluwa sosai sosai. Muna fatan Allah ya sa yanda aka haɗa lafiya an gama lafiya, ya Allah ka haɗa mu wata shekaran ma da dai.
A sunana Suleiman Umar Salanke. Gaskiya ina farin ciki sosai saboda na ga yan uwa da abokan arziki da ban taɓa gani ba, kuma yau duk na gan su, an mana hotuna dukan mu, muna jin daɗi.
Wani gida?
Sunana Hinda ta Halir daga gidan Salanke. Gaskiya yau ina farin ciki sosai. Na ga 'yan uwana, na ga inda ban sani ba sosai, an sada zumunci sosai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Asma Umar Salanke. Ka ina farin ciki sosai saboda na haɗu da 'yan uwana da abokan arziki, da wanda ban san su ba da wanda na san su, suna nuna baka san su ba. Ka ƙara haɗa kawunan mu. Ya Allah, Allah ka bar zumunci.
Sunana Abdulmalik Bashir Ladan. Ina farin ciki sosai saboda mun haɗu da 'yan uwa sosai sosai.
Sunana Ahmad Bello. Ina farin ciki sakamakon mun ƙara sanin kanmu, wato 'yan uwa, kuma mun ji ainihin tarihin zuri'anmu.
A nasu ɓangaren, wasu da suka taso kafa da kafa domin shaidawa idanunsu wannan taro ga abin da suke cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ahmad Rufai Ibrahim. Ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah wa bi ni'mati tatimmu salihat. Dan muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala domin taron da aka yi ma da yan uwa da dama waɗanda suke sun zo daga wuri-wuri, ba dan komai ba sai dan sada zumunci. Kuma a matsayin mu na musulmi, kaga sada zumunci ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Don mun samu wakilci daga Katsina wanda suka zo nan domin wannan taron. Wannan da muke a Zaria ba mu taɓa yin irin wannan ba, wannan shine na farko. Don duk waɗanda muka yi a baya ba su kai wannan ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai suna na Sunusi Yaro, ni mutumin Jamawa ne. Jika nake a gidan Salanke. Ni ɗa nake a wajen Hajiya Ai. Ai na ji daɗin, this is my first time da na halarci wannan taro, kuma na ga yadda mutane suka cika, zuri'a kowa da kowa, alhamdulillah. Allah.
To, sunana Ibrahim Ma'azu Salanke, kuma ɗaya ne daga cikin zuri'an gidan Muhammadu Madauci 1806. To, wannan taro taro ne mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kowa ya sani, duk inda aka yi maganan zumunci, to taro ne wanda yake da muhimmanci kuma ya shafi kowa da kowa, kamar dai yadda kuka gani a wannan waje. Wannan taro yana da tasiri matuƙa, domin kuwa a yau ɗin nan akwai mutanen da ni kaina na gansu ban taɓa ganin su ba a rayuwa, kuma 'yan uwana ne. Akwai kuma wanda na san su muna tare, yau kuma an haɗu an yi wannan zumunci. Na haka wannan taro ne mai muhimmanci da ya kamata mu riƙe shi domin zai kai mu ga tudun mun tsira.
To, sunana Aliyu Aminu Bambale. Na fito daga gidan zuriyar Malam Salu Bambale, amma da yake harka ne na zumunci, to ɓangaren kuma mahaifiya ta kaka da kakanni, sai na faɗo a wannan zuriya ta Dallazawa. Alhamdulillah, wani gaskiya muna cikin matukan farin ciki ƙwarai da gaske ganin an haɗu da 'yan uwa, iyaye, kakanni, kanni, ga shi nan duk kowa da kowa, 'ya'ya, saboda an yi zumunci.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni sunana Suleiman Umar Ibrahim, wanda ake ma laƙabi da Suleiman Duba Gari. Na fito daga gidan Muhammadu Madauci ne, wato Madaucin Zazzau, wato gidan Dallazawa kenan. Wannan taro ne mai matuƙar farin ciki ko mai tarihi. Idan zaka lura, Dallazawan Katsina, da Dallazawan Kano, da Dallazawan Nijar na Kamaru, da duk wani sassan rassan duniya, har da na ƙasan waje ma sun zo wannan taro, ba don komai saboda mu haɗu, mu ga juna, mu zumunci, mu ci mu sha, kuma mu ma juna fatan alkhairi da addu'o'in alkhairi.
Sunana Harira, wadda aka fi sani da Guggo Magajiya. Na fito daga gidan cikin gidan Salanke. Ya ce ga Alhaji Ma'azu marigayi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta. Kai, farin ciki ba zai misaltu ba. Mu yau take sallah. Mu wannan taro yau shine sallan mu. Wallahi alhamdulillahi. Yanda muka haɗu jikoki da 'ya'ya na Umaran Haja, ko kuma in ce na Muhammadu Madauci. Alhamdulillahi. Muna son barka, muna munna. Allah Ubangiji ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, ya sa sun huta, Allah kuma ya haɗa kanmu, ya sa mu rayuwarmu albarka.
Masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan mako. Kun ga yadda muka halarci babban taro da al'umman Dallazawa da ke ko'ina a faɗin duniya suka shirya a birnin Zazzau domin sada zumunci da kuma sanin asali. A madadin abokan aiki na da suka tallafa shirin ya zo gare ku, ne Aliyu Hussein Baduko da ya jagoranta wannan shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.